To fa, 'yan TikTok sun rera wa Abale waƙar sarkin shinkafan ƙasar Hausa. G-Fresh na ta tonawa Sadiya Haruna asiri. Ana ta rikici da cece-kuce bayan da Kano State Material da kuma sauran mutane ke ta cincirin da rikici. To a halin yanzu dai 'yan TikTok sun rera wa Abale waƙa inda aka saka masa sarkin shinkafar ƙasar Hausa. To a halin yanzu wannan waƙa dai ita ce ta karaɗe shafukan sada zumunta, musamman ma TikTok, inda ake raɗe-raɗin cewa a halin yanzu wannan waƙa tana trending. Shi dai Abale ya kasance kwana da kwanaki an daina jin shi, amma yanzu bayan karɓan shinkafa sai ga Abale ya dawo trending, wanda a halin yanzu mutane na ta cincirindo da cece kuce akan waɗannan abubuwa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Aka ce ma ba su shinkafa. Abale ya karɓi shinkafa. Aka ce ma ba su shinkafa. Wai waye ya karɓi shinkafa? Abale ya karɓi shinkafa. Shin wai ya karɓi shinkafa? Su aka ce ma ba su shinkafa. Barzali ya karɓi shinkafa. International ma da shinkafa. Wai Kebi ya karɓi shinkafa. Shi Abale ya karɓi shinkafa. Nune wakili na shinkafa. Allah ya isa mu shinkafa. Ke ce matsalar mu shinkafa.
An karɓa shinkafa ko ba a karɓa ba? Kai, 'yan TikTok bala'i ne, ba su taɓa haɗa kai a kan gaskiya ba kaman wannan karon. Wallahi 'yan TikTok akwai haɗin kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni fa yanzu fa wallahi akan ɗan TikTok guda ɗaya, kai ko akan ɗan comment section ne, wallahi sai dai rai yayi halin shi. Wallahi 'yan TikTok bala'i ne, haka suke da haɗin kai. Da 'yan TikTok da 'yan comment section sun haɗa kai suna ta bala'i, sun riƙe TikTok, su kaɗai suke trending akan shinkafa. Daman fa TikTok fa kowa gashin kanshi yake ci. Mu ne directors, mu ne producers, mu ne editors, mu ne continuities, mu ne welfare, komai mu ne. Na rantse da Allah 'yan TikTok bala'i ne. Daman haka kuke da ƙarfi da haɗin kai kuke bari ake ci muku tuwo a ƙwarya. 'Yan TikTok bala'i ne, wallahi tallahi kun biya ni 'yan TikTok. 'Yan TikTok kun biya ni.
Aka ce ma ba su shinkafa. Abale ya karɓi shinkafa. Aka ce ma ba su shinkafa. Wai waye ya karɓi shinkafa? Abale ya karɓi shinkafa. Shin wai ya karɓi shinkafa? Su aka ce ma ba su shinkafa. Barzali ya karɓi shinkafa. International ma da shinkafa. Wai Kebi ya karɓi shinkafa.
Wai jama'a, me yake faruwa akan shinkafa? Rice ne fa. Foreign ɗin. Na buhun fa. Shinkafa ai. Jama'a, me yake faruwa akan shinkafa? Na zaci ni ne kaɗai masoyin shinkafa. Akan shinkafa ba lamarin sele. Akan shinkafa babu lamarin sele. Kowa kawai ƙoƙari yake ga ya rungumo shinkafansa. Kawai kowa ya kula. Na rantse da girman Allah, kowa a duniya yana son shinkafa. Nawa ne kawai ya fito fili. Kuka min ca, kuke ganin kamar ni ne kaɗai masoyin shinkafa. Billahi lazi. Bar dai kawai na takaita muku magana. Kun dai gani ko? To, jigajigan seluna. Abin ya mun daɗi. Shinkafa ne.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh na ta tonawa Sadiya Haruna asiri a masana'antar TikTok. Wani faifan bidiyo da aka ga Kano State Material ɗin ya wallafa a shafinsa na TikTok shine ya ɗauki hankali, inda mutane suka ce lalle fa Kano State Material na ta tona asiri. Dama haka ne 'yan TikTok, aka ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Gane da duk wani wanda ya zauna a cikinsu to sai su lalata shi. Haka zalika duk wani wanda ya ba su sirri to sai sun tona shi. Kuma duk wanda ya ba su asiri sai sun bankaɗo. Wanda hakan ne fa sa Kano State Material ɗin ya fito shi ma ya ci gaba da caccakan Sadiya Haruna. Sannan kuma ya ce zai tona mata asiri kuma zai ci gaba. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Na ji Babiyana tana cewa wai ta ce mata fansa ta zo ɗauka rayuwata. To Babiyana, kafin ki faɗa ma ni na ji. Ni na ji. Fansa da na mata me? Ta ce duk wacce zan aura dole sai ta raba ni da ita, wane ne wane ne. Ku duba, kun san wani abu, wani irin hali da take da shi wanda ko sai kana da brain sosai zaka iya gane kanta ko. Lokacin da ta san ta raba ni da mata na duka biyu ko, sai kuma ta fara hawa live tana yaban matan, ni kuma ta dawo tana zagi na. Which bayan ta san tana ganin ta riga ni da ita, ta ce mini, "Baby, baby, ka rabu da matan nan, a saki nawa ka mata? Gaya mini ka baby, ka san ni da kai babu wani tsakani da Allah, ka gaya mini saki nawa ka mata." Wallahi buɗe baki na nace mata saki uku na mata, saboda ga how she will react. Nace saki uku na yau matata. "Saki uku yau matarka?" Nace saki uku na yau matata. Nake gaya mata fa ita, kun gane? Which ni na san cewar matata ni da ita saki ɗaya ne. Na zo a biye wannan da matata ta faɗi maganganun nan a social media, na ƙara mata ɗaya. Na zo na yanzu, na zo a idan matana ya ƙare, na zo da na ji ta fama fara wannan maganganun. Dama ina da target ni ma, ina a very very intelligent mutum, kuna gani nan. Sai na bi a hankali, ina dudduba, na dudduba, saki biyu ne. Ni da matata dawa ba mu blocking juna ba ta WhatsApp. Fiyam! Na ce matata tana kira kawai, na ce na mai da ke. A baby, ai in ka mai da ni yanzu, ai yanzu iddar na idda, na gama idda da kwana 6. Yawwa, saboda haka ka dawo a ƙara ɗaura mana aure. Haka nan shiga jirgi a gaban kowa, na je na sami iyayen matata, sun zama iyayena, suka mun faɗa kaza kaza kaza, wannan ka hana ta social media. Social media is a business already. Mutanen da ba sa gane yaya social media take. Ni na ga matata ta amfani social media cause ta zama rufin asirin da ta samu da social media, ba ta harkar karuwanci ba, ta harkar cuta ba, ta harkar komai ba. Matata talla take yi, a bata yar 50 ce, a bata yar 100,000 ce, a bata, alhamdulillah ta samu rufin asiri ta me? Ta inuwa ta da na dora ta a social media, da darajar ta aure ni, darajar ta aure ni, ta zama famous. So wannan abin duk ya buci. Na zo na dawo da matata. Da na dawo da matata, sai ta rasa kuma ta ina ma me za ta ce mini ne. Ba ma ita ba, akwai mutane da yawa da na dawo da matata kansu ya kulle, sun rasa kuma me ma za su ce mini. Saboda ni akwai mutanen da ba ma ita kaɗai ba, mutum biyu zuwa wajen biyar yan social media da suka tambaye ni, "Kai ku saki nawa ka mata?" Na ce wallahi saki uku na mata, saboda ina so ga yadda za su yi reacting. Uwa uwa ku kashi nake ji, kashi nake ji. Dan ni bana recording din voice din mutum ne, kuma bayan da za a yi recording din voice din mutum ko voice din ko wayan da muke da ita, ban ta bayan da za a yi ni ne recording din voice din ta. Amma wallahi so shida, na rantse muku da Allah da Annabi, in na mata sharri kada in fita daga nan gurin. So shida tana attempting, "Baby, zo mu mai da auren mu," ina ki. "Baby, zo mu mai da auren mu." Lokacin da zan tafi auren Binta Siga, na rantse muku da Allah, a daren, Aminu J Town shaida ne, Aminu J Town shaida ne. Na rantse muku da Allah, ta kira ta ce, "Baby, kada ka je wannan auren, ka dawo ka zo nan Kano a mai da auren." To ai ni wannan auri kowace irin mace dan aure ki, ke sai dan kalle ki karuwa ta kawai. Wallahi wallahi, hayya hayya.